Masta, a gada ma. Kara. Kara.
Jama'a gidan nan, kudu, arewa, gurmada, assalamu alaikum. Akwai wani sako da aka bani tun shekaran jiya ana.
A jama'a masoya kallon dambe na Najeriya, kamar yadda muka gaya muku, ke wannan yarinya ta sauka ne ko kuna sa bari bari kai dan bici kai tashi ku dawo nan wurin yake kai ku dawo nan kai dan Allah ya kallon da mutane.
Yaron dai ba tsoro ya samu yana kai dambe. Wannan ya shagon ya.
Dakata. Da nuna arewa. Damben ka da kai da su ba su taɓa yin dambe ba. Dambe neman arziki ne. Kamar yadda na gaya muku, akwai wanda ya hau jirgi daga Lagos, akwai wanda suka zo daga Nijar. Don Allah don Annabi, dambe ba hayaniya, duk wanda ya faɗi ya ɗauki kaddara. Kuma da Ali ka tabbatar cewa yanzu arewa tana gadara da kai duk Najeriya. Kai ma duk gurma da suna gadara da kai duk Najeriya. Idan kuka yi abin da ba daidai ba, duk duniya suna kallon ku. Don Allah da Annabi ku yi abin da za ku burge mu. Sannan a saurara, a saurara, a saurara. Sanarwa Anas, in ji Alhaji Tanko darakta, shi ne shugaban sapota na kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya. Ya ce idan aka tashi da wurin, wanda yake da hali, in kana da mota, za mu je ta'aziyar mai caji kasuwa ya kasa a Kebbi. Ka biyo mu, za mu yi tawaga da mu da yan jaridar mu gaba ɗaya, za mu je mu yi ta'aziyya mu dawo. Yanzu aka tashi. Wanda yake da ra'ayi, wanda bai da ra'ayi ya mai addu'a Allah ji kanshi. Mu ma ta mu ta zo, Allah ya kama da shi da sauƙi, kuma Allah ya sa mu haɗa gidan aljanna kamar yadda muka haɗu nan wurin. Anas, kura musu dambe. Yan dabba na kaka wani ya zo. Ta. Anas, hura musu dambe. Anas, ka hura dambe. Shi ya sa 'yan jaridar ne suna saka hura dambe saboda kai abin da suke so kake yi.
Kun ga har 'yan kallon ku na gaba sun tashi, kuma kai ka rage sauran kai. Ka zanna. Na Ali na Arewa, garkuwa Yahaya Tarasa. Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa. Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa. Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa. Garkuwa Yahaya, na Ali na Arewa. La hawla wala quwwata illa billah. Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa, ba ruwanka. Shi garkuwa Yahaya yake gudu. Yawa. Duk wanda aka buge kan buhu, wallahi za a zagaya, ba ruwana. Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa. Garkuwa Yahaya Tarasa, dabban gasa ne fa, kuna kamar dabban abun nan. Duk wanda ya kan buhu aka buge shi, wallahi za a zagaya. Kar ku gane shi, na riga na gaya muku. Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa. Duka ku kun fita. Duk kun fara cikin dambe. Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa. Dan Allah ku daina nuna wayo, ku yi dambe dan Allah da Annabi, yanzu yanzu a haɗe. Ku daina gwada wata wayo da Allah. Ka daina, in kana cika, in kai tsallake buhu, ko kuma ka je tsallake buhu aka buge ka ka faɗi, ko kan buhu aka buge ka za a zagaya. Na sha in gaya muku. Ta. In da kai da gwada mutum ka gane mana kafin ka gane wani abu.
Wannan dabba babu wasan soja ciki.
Garkuwa Yahaya Tarasa, na Ali na Arewa.
Wasan soja.
Damben naira ɗaya har naira 100,000.
Wasan soja.
Idan Allah ya kai mu rana ta yau.
Wasan soja muryar nan.
Aje shekun na Jafar Kura.
Wasan soja muryar nan.
La hawla wala quwwata illa billah. Garkuwa Yahaya har yanzu ba wanda ya kawo dambe dambe da ɗan Ali. Har yanzu, har yanzu ba mu kalli kuɗin mu ba wallahi. Har yanzu ba mu kalli kuɗin mu ba. Har yanzu ba mu kalli kuɗin mu ba garkuwa. Dan Ali na Arewa, dan Ali zaki. Dan Ali zaki. Garkuwa Yahaya Tarasa. Shi ya ci mota a jihar Kano. Ya buge 'yan dambe 73. Ya ci mota a jihar Kano. Amma yanzu ban gane ba garkuwa Yahaya Tarasa. Me kake jin tsoro? Ya ce wannan damben ba mu taɓa yi ba. Shi ya sa nake shakka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garkuwa Yahaya Tarasa. Gwarzon shekara. Amma yau ban gane ba gwarzon shekara kana gudu. Gwarzon shekara ya ce amma gudu dabara ce. Gudu dabara ce. Gudu dabara ce. Gudu dabara ce. Anas, hura ka ba su ruwa. A ba su ruwa. Kai matashi ne, shi matashi ne. Duk wanda ka gani in dai Bahaushe ne ya zo kallon dambe mugunta yake son gani. Kuna ne in faɗuwa za a yi a faɗi. Dole wani ya faɗi sai ka tsaya. In kana gudu ka je taka buhu ka zame ka faɗi kisa ne. Shi ne gaskiyar magana kenan. Hura musu dambe. Yawa. Mu mugunta muka zo gani wallahi. Yawa. Jihar Kebbi, kana jihar Kebbi jami'an dambe.
Wai Bambarewa.
Eh?
Nawa ka sai tiket ɗinka?
Wanne?
Nawa ka sai tiket ɗinka na kallon dambe?
Na 1000.
Da kuma ba maganin ba.
1000 na biya dambe amma na ga yarawa ake mata wayan mata.
Eh, kuma a rage maka nauyin.
Kuma na biya kuɗin mota daga jihar Kebbi. Wallahi.
Kuma
La hawla wala quwwata illa billah, garkuwa Yahaya Tarasa. Garkuwa Yahaya Tarasa, Tarasa ba ta rasuwa a suna. Alhaji Yahaya Kashi Alkari yana kuka. Wallahi. To, na rantse da Allah in dambe za ku yi dambe. Idan ba ta yi kisa ba wallahi ba zan ƙara kuɗi ba. Zan riƙe kuɗi na wuce. 100,000 ba, ba wai 50,000 ba. Wallahi. A birnin Kebbi an ce kana walawanci amma ka zo Maraba ka jajirce. Tarasa ba ta rasuwa a suna.
Kuma neman suna.
Tarasa jihar Kebbi Najeriya. Tarasa jihar Kebbi Najeriya. Tarasa jihar Kebbi Najeriya. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Garkuwa Yahaya Tarasa yana gudu. Garkuwa Yahaya, ina za ka je? Garkuwa Yahaya. Ku ba su ku ba su.
An shirya musu ne kawai kansu tsaya, kansu kai dambe.
Ana cikin dambe ba.
Wancan ya gama dambe yanzu kuma ka kai irinsa.
Da dambe.
Fito da hankali kuma hankali yake. Na lura na lura na lura garkuwa ya ta masa ta gaba ta gaba. La haula fi sabilillah, la lura amma ta gaba da mutu ya ce la haula fi sabilillah. Alhaji ya ta shakari la haula fi alhaji Aruni ya ce wallahi ni ina kallo da kaina. Wallahi, wallahi garkuwa ya ta rasa ban gane ba. Garkuwa ya ta rasa yana gudu. Wallahi garkuwa ya ta rasa, ka tafe ka sai da kafa a mutu, ka sai da kafa a mutu, ka sai da kafa a mutu, ka sai da kafa a mutu.
Kuɗi ya mutu. Ya mutu. Garkuwar Yayan Tasa, Aliyu Zaki.
Babbar ta mutu. Garkuwa ya rasa. Wallahi na ku sai kai dambe, sai kai, sai kai dambe. Mutuwa ɗaya ce. Wallahi mutuwa ɗaya ce.
Mutuwa mara kwana.
Ai garkuwa ya hayata damuwan ban taɓa yin dambe da ɗan Aliyu ba. Ka san ɗan Aliyu ya yi kiwon dusa. Ya yi kiwon dusa wallahi. Sai ba ka fara dambe da shi ya gashi kamar bishiyar kura. Wallahi. Kai. La haula wala quwwata illa billah. Ana kura musa ba su ruwa. Wannan kurmi shi ne na ƙarshe ba. Wannan shi ne kurmin ƙarshe. Yanzu ne za ku yi damben wallahi, yanzu ne za ku yi. Yanzu ne za a yi ɗan Aliyu. Wallahi ɗan Aliyu yanzu ne za a shi mutum. Wallahi ga kowa yanzu ne za a shi mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina baba mai anguwa dan Lami ni ba ga baba mai anguwa ba. Ina baba mai anguwa? Ya gudu. Baba mai anguwa dan Lami. Ya gudu. Wallahi baba mai anguwa yana kuka. Ya ce na ga Alhaji ya tashi kare ya bari nan ba shi shawara. Don Allah don Annabi ya tarasa. Wallahi tarasa jihar Kebbi ne. Saboda kai sapota daga jihar Kebbi sun hau jirgi sun zo kallon dabbarka, amma kana gudu. Sauran kaɗan fashe da kuka. Jihar Kebbi jami'ar dambe. Wai wayansu suna cewa akwai jami'a, to jihar Kebbi tana jami'ar dambe wallahi. Ko kun kiya balantana kun yadda. To gurubada autan na Aisha yana kuka. Autan na Aisha yana kuka. Wallahi na yadda yana kuka. Allah ka mana zayani. Argungu mai ruwa da kada. Gurubada a sha kunu a sha a ciki. Kai wallahi, wallahi arewa, arewa ga baba zayani. Ai kai, la hawla wala quwwata illa billah.
Gaskiya, gaskiya.
Ana hura na na hura na Aliyu in ya kare gudu ka bi shi kuma ya kallo ka buge shi. Ya kake haka? Ka sai aure ne mu mutu mana. Ka sai aure ne kai da ya kake haka? Ha, kai ba mu cire mana tsoro ba, akwai matsala wallahi. Ha, ka sai kai da mana. Ha, kana da mana mutum ba ka mai da kuma kana gudu. Faduwa wani ya ce ba. Ha? Kowa ki zuwa lahira wallahi sai an je. Kowa ki zuwa lahira ya ne ta kamara. Wallahi kowa ya je, ni yanzu na fi sa ya gama. Jama'a autan na Aisha ya gagara faɗuwa. Na Aisha ya gagara faɗuwa. Wallahi kuma ya fi da koyar mage. Arewa Garkuwa ya Faransa. Na hannu da arewa. Yamma ya ce shi kadai zai maganin wa kallon Aisha. Aminu mai abuwa. Yar mage ya ce dan Allah a taimaka mai. Shi kadai zai buge wa kallon Aisha. In ji yan mage. Eh.